Masu albarka, a wannan rana ta 15 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 2 shekara ta 2025. Wannan take alamta huɗuba ta 49 akan wannan mimbari na wannan masallaci na Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna, wanda kuma taken huɗubanmu a yau tana magana ne akan illan maula da roƙo, musamman ga mutumin da ba yana cikin tsanani ne da buƙata ba. Bayan godiya ga Allah da jinjina a gare shi da salati ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da kuma umarni da jin tsoron Allah, wannan huɗuba ta buɗe ne a farko zuwa ga kwaɗaitar da waɗanda Allah ya ba su hali da dama, domin tsanani galibi shi ke sa wasu mutane su faɗa yanayi na roƙon mutane da shiga yanayi mara daɗi, a daidai lokacin da akwai ɗan uwansu musulmi a doron ƙasa waɗanda Allah ta'ala ya yi musu ni'ima ta dukiya, Allah ya musu baiwa, suna da shi har ya fi ƙarfin buƙatansu. Irin wannan ya sa huɗubar ta ɗauki kwaɗaitarwa akan yin sadaka da kuma kyautatawa zuwa ga mutane da kuma kyauta ga musulmi wanda ke cikin tsanani, wanda wannan shari'ar musulunci ta nuna cewa duk mutumin da ke da yawan kyauta da ciyar da dukiya, to yana ɗauke da siffofi waɗanda suke na masu tsoron Allah ƙwarai da gaske. Sannan kuma ya ɗauki wata hanya wanda Allah ke ninninka ma mutum lada idan ya kasance yana mai ciyar da dukiya da taimakon waɗanda suke masu rauni a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Baqara, yana cewa: wane ne wanda zai baiwa Allah rance, rance mai kyau, shi kuma Allah zai ninninka masa ninkawa mai yawa. Allah shi ne wanda yake kamewa ya kaga wani ba shi da shi, kuma ba dan baya nema ba, amma Allah bai kaddara masa samu ba. Sannan Allah shi ne mai shimfiɗa dukiya, domin duk abin da ka gani a hannunka ba iliminka ya baka ba, ba kuma ƙarfinka ya baka ba, jarabawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da ka gani a doron ƙasa, to yana kan ɗayan biyu ne, ko dai yana halin haƙuri ko yana halin godiya, kuma kai za ka auna kanka da kanka. Idan mutum ya samu kanshi a hali mara daɗi, ya yi iya ƙoƙari ya samu mafita bai samu ba, to a wannan lokacin ba mamaki haƙuri ne Allah ya tanada maka don ya baka aljanna ba tare da ya yi maka ƙididdigan ayyukan ladanka ba. Haka na a lokaci guda, idan ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata maka, idan muka ce yalwatawa ba yana nufin sai ka samu duk abin da kake so ba ne. A duniya ba wanda zai samu duk abin da yake so har ya koma ga Allah. Duk wanda ka ga ya koma ga Allah, akwai wani abin da yake fatan samu kuma wallahi bai same shi ba. Saboda samun duk abin da kake so, ka iya yin duk abin da kake so ka yi, wannan shi ake ce makamala, kuma ba Allah ba, ba wanda yake da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi burin a ce dukkan al'ummar sayan aljanna ne, ba dan wuta ko guda ɗaya. To ma Allah bai nufaci hakan ba, aka iya. To don haka idan ka ga Allah ya baka abin da kana iya rufa ma kanka asiri daidai gwargwado ba tare da alfahari da almubazzaranci ba, to wallahi dan uwa, kamar Allah yana cewa ne da kai: miƙo min sauran raran abin da ke hannunka in baka aljanna, kuma zan karɓi wannan abin da zaka miƙo min ne ta hanyar bayina masu rauni mabukata da suke kewaye da kai. Ka taimake su, ni ma zan taimake ka. Ka faranta musu, zan faranta maka ranar da bakin ciki ke mamaye zukatan mutane. To don haka shi yasa huɗubar ta kwaɗaitar akan ciyar da dukiya domin Allah. Sannan ku sani ya ku bayin Allah, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyi masu yawa a cikin wannan addini sun zo suna tsanantawa akan mutum ya zama ɗan maula, maroƙi mai kaskantar da kansa. Bayan kwaɗaitar da masu hali su ciyar, to ɓangare na biyu kuma fa dole a samu daidaito. Idan mutum bai da shi, ba kansa ne farau ba. An yi al'ummomin da suka gabace mu wanda sahabi za ka taras malam tufafinsa a duniya gaba da baya ƙwara ɗaya ne, tufafinsa a duniya ƙwara ɗaya ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tsananin yunwa sahabi kan faɗi ya sume.
Har sai an yayyafa masa ruwa ya farfado, kuma ba zai roƙi kowa ba, sai dai su sahabban da yake ɗan albarka ne, suna gane yana cikin matsatsi sai su taimake shi. To ashe wannan ke nuna cewa roƙon mutane zubar da mutunci ne, mutum ya mai da shi sana'a. Ba ana haramta ka tambayi wani ba ne, yana da kyau kana iya tambayan wani, amma musamman wanda farko ya san mutuncinka, ya san darajanka, kuma yana da abin, shi ma ba za ka sa cikin bakin ciki ba. Dan ka tambayi mai ƙaunarka abin da bai da shi, shi ma ya tarayya cikin bakin ciki, an yi biyu babu. Sannan na uku, ya zanto idan ya baka baya cikin mutanen da za su zo suna maka gori a gaban idanka ko a bayan idanka. Idan an rasa waɗannan, wallahi ka haƙura ka nema a wurin Allah, shi fi maka alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta muminai da cewa in sun yi kyauta ba sa gori, wanda ba sa yubtiluna sadaqatun bil manni wal adha, ba za su yi ma mutum gori su suna ma 'ya'yansa habaici ko suna yada magana a rumfan kasuwan shi, ai da ba mu masa kaza ba da yanzu kila da abin ya lalace. A'a, wallahi ko baka yi mishi ba da yanzu war haka Allah ya bashi mafita. Allah dai kawai ya so ya amfani da dukiyarka ne ya taimake shi, kai kuma ka samu lada, sai kai kuma yanzu kake lalata aikin ladan naka. To saboda haka ne wa kamewa daga barin roƙo abu ne wanda shari'a ta tsananta a kansa, cewa kada mutum ya rinka roƙon mutane ba ni ba ni, ko ya mai da kansa wani maroƙin ƙarfi da yaji. Akwai wanda wallahi da an gan shi kawai sai kaga an gintsa fuska, saboda abin ya zama jiki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji wannan hadisi mai albarka wanda Imam Muslim ya rawaito da Imam Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wani ɗayanku ba zai gushe ba roƙo shine ɗabi'ansa a cikin mutane hatta sai ya haɗu da Allah a ranar alkiyama babu nama a fuskansa. Duk namansa na fuskansa duk zaka ga ba shi, sai dai ƙwarangwal a filin alkiyama. Don haka in an je alkiyama ka ga wani fuskansa babu nama, ba kyan gani, fata-fata, to wannan ba sai an faɗa maka ban maroƙi ne shi, ɗan maula ne a gidan duniya. Abu Huraira, Allah ya ƙare da a gare shi, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake roƙon mutane dukiyansu ba dan komai ba sai dan shi ya ƙara ya tara dukiya. Kun ga nan an cire wanda ke cikin matsala, an cire wanda dalili ne ya sa shi, an cire wanda ya zamto matsi ne ya sa shi ga haka. A'a, wani za ka tadda yana roƙon abin da shi kansa a jikinsa ka kalle shi ya fi ƙarfin abin. Wani zai zo yana roƙo amma yana riƙe da wayar da ta isa ta ja masa jarin da zai iya koda sai da fiye wata ne, amma ba zai yi ba. Wani zai zo yana roƙo amma yana da ƙarfin da zai ɗauki kaya ya dako ya tara abin da zai rayu. Kasuwanci kala biyu ne. Akwai kasuwancin da da jari ake yinsa, sai kana da capital. Irin wannan shi ya fi daɗi, shi ya fi sauri, shi aka fi hutawa. Akwai kasuwancin da kuma services ne, za ka yi amfani ne da ƙarfinka ko da lokacinka ko da iliminka ka tara jarin da za ka zo ka ci gaba ka huta a gaba. To amma mu ba ma son irin wannan, sai dai mu rinka yi takaffuran abinda muna da za mu iya fitar da kanmu daga ƙasƙanci, amma sai mu ƙara dilmiya kanmu a cikin wannan yanayi. Wannan abin ya zama mana ruwan dare a cikin al'ummarmu. Kuma har ga Allah gashi dai muna jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya roƙi mutane dukiyansu dan shi ya ƙara, yana fada abin da zai iya lallaɓawa, amma ya roƙi mutane don ya samu ƙari akan abin da yake da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa inna ma yas'alu jamran, to wallahi garwashin wutan jahannama yake roƙa. In ya ga dama falyastaqil, ya roƙi kaɗan ya rage ma kanshi cin wuta a lahira. In ya ga dama ya ƙara ya ɗiba da yawa, wutan jahannama tana jiran shi. Roƙon mutane abinda za ka iya samu ka yi ma kanka ko Allah ya maka, kamar kana ce ma Allah ya gaza ne, bari ka je wurin bayinsa. In za ka roƙa, roƙi Allah. Duk abin da ka ga wani da shi, wallahi daga Allah ne, kuma a baya bai da shi, kuma a gaba zai ƙare bai da shi, saboda za a sa shi a kabari bai mallaki komai ba malam. Duk abin da ya tara ba za a rufe shi da shi a cikin kabari ya je lahira da shi ba, ya gama a nan. Kuma abin da ka ciyar shine naka, abin da ka bari wannan na wasu ne. In ka bar mutanen kirki, kila su maka ɗan abin kirki, kuma wallahi babu tabbas.
Galibi za ka tara 100, da wuya ka samu kashi 80 cikin 'ya'ya da mata wanda wai za su kula da kai irin kulawan da kake so don ka samu aljanna. In ka ga dama kai ma kanka tattali. Shi yasa Allah da ya tashi bai ce zuriyar mu ba, sai ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Su kansu cewa kai ka nuna musu yadda za su kare kansu. Ashe wannan ya nuna su ba za su damu da sai sun maka ba. Da ka yan uwa ku sani, Allah madaukin sarki shine mafi dacewa da a roƙe shi, ba abin halitta ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda Allah ya saukar masa da rashi, ya jarabe shi da rashi, sai ya saukar da wannan rashin nashi ga mutane, ya koma yana zargin mutane, yana bin su, maimakon ya tsaya ya gina kanshi ya zama wani abu, sai ya koma yana rara gefe. Su kuma ba za su baka ka zama ɗaya da su ba. Galibin mawadata ba su so kai daidai da su, galibin su ba sa so kai daidai da 'ya'yansu. Kaɗan ne za ka samu cikin mutumin da wai zai so kai ma ka gini yanda yake. Wallahi wannan ba ƙaramin mumini zai maka wannan aikin ba. To maimakon ka ɓata lokacinka a can, ka je mana kai ka zama wani abu. Annabi sallallahu alaihi ce idan ka je ka tare wurin mutane, to ka sani, manzo Allah sallallahu alaihi ce har abada wannan talaucin naka ba zai kare ba. Haka nan duk wanda talauci ta sauka a gare shi, sai ya saukar da damuwarsa zuwa ga Allah, ya roki Allah, ya tashi da gaske, manzo Allah sallallahu alaihi ce yayi kusa Allah ta'ala zo masa da wani arziki a nan kusa ko a nesa, a nan kusa a yanzu ko a gaba a rayuwa, ko a nan kusa a duniya, a nan gaba yana nufin aljanna. Duka dai alkhairi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a koda yaushe yana umurtar sahabbansa su zamto masu kamewa da nisanta abin da ke hannun mutane. Idan kana da kamewa da nisanta abin hannun mutane, ko sun ki ko sun so sai sun girmama ka, ko sun ki ko sun so sai sun ga darajanka. Amma ba yanda za a yi kai daraja a wurin mutane kana musu bani bani, wallahi wanda bai kai ya kawo ba sai ya walakanta ka wata rana, kuma ba yanda ka iya, dole ka ɗauki walakanci. To wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri al-Ansari, yake cewa mutanen Madina daga cikin sahabbai sun zo sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su wani abu, sai ya ɗiba ya ba su. Suka ƙara tambayan shi ya ba su, ya ƙara ɗiba ya ƙara ba su. Kai ba su gushe suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba har sai da duk abin da ke wurinsa na dukiya ta ƙare, ya rabar masahabbai gaba ɗaya. Bayan dukiyar ta ƙare, kowa yana kallo, sannan ne sai ya buɗe baki sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu ko wani abu na dukiya a tare da ni wanda nake taskace shi in ajiye shi ban baku ba. Ni ba duniya ke gabana ba, ko kun ganni da duniya, aikin lahira ake da ita. Ya ce ba wani abu na duniya da nake taskace shi wai don in aje ba za ku amfana da shi ba. To amma ku ji ku sani, duk wanda ya zama mai kamewa daga abin hannun mutane, ya nemi ya zamto mai kamewa, ashe abin sai an yaƙi son rai. Ya ce to da sannan Allah zai taimake shi ya zama mai kamewa mai daraja a cikin mutane. Hakanan duk wanda ya wadatu daga barin abin hannun mutane, ya taƙaitu da abin da Allah ya bashi, to da sannan Allah zai sa zama mai wadatan zuci. Mai wadatan zuci ko sarki ne ko da ba shi da fadawa. Sannan duk wanda ya nemi haƙuri, ya koya ma kansa haƙuri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai taimake shi ya zama mai haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa bawa bawa wani kyauta mafi yalwa, kyauta mafi alkhairi ba fiye da Allah ya baka haƙuri, ka zamto mai haƙuri. Mun san haƙuri ko wahala gare shi ba sauƙi ba. Imam Bukhari da Muslim su ne suka rawaito wannan hadithi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, ‘yan uwa, ƙarshe wannan huɗu ba kamar yadda muka ji ta tattaru ta ƙunsa abubuwa ne guda biyu. Na farko, kwaɗaitar da musulmi ya zamto ba kasalalle ba, ba malalaci ba, mai tashi da neman na kansa, mai yin haƙuri da daman da Allah ya bashi. Arziki kala-kala ne. Akwai wanda Allah ke tara masa tarin dukiya, ita ce arzikin da Allah ya bashi. Akwai wanda kuma Allah mutunci yake bashi, dukkaninsa arziki ne. Akwai wanda faɗa a ji Allah yake bashi.
Akwai wanda Alƙur'ani Allah yake bashi. Dukkanin waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Ƙur'ani sun nuna mana arziki ne masu tarin yawa. Don haka nan mu zanto masu kamewa, masu kauce ma abin da ke hannun mutane, domin da wannan mutunci da darajar ɗan adam yake tabbata. Gaba ta biyu shine kai ƙoƙari duk rintsi, duk daɗi, duk wahala, ka rinka taimakon 'yan uwanka musulmi, musamman waɗanda suke masu rauni. Kar ka rinka jiran har sai sun walakanta, kar ka rinka bari har sai sun shiga halin da ba su san yadda za su yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, yana cewa: "Khairun nas anfa'uhum linnas." Mafi alkhairin mutum a cikin mutane, al'umma ta baki ɗaya, shine mutumin da mutane suke amfana da shi. Ku tuna karuwa ce fa, karuwa wadda take walakantacciyar halitta a cikin mutane, ta shiga rijiya ta ɗibo ruwa da takalminta, ta ba kare ruwa, karen nan ya sha ruwa ya rayu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya gafarta mata kuma ya sa ta aljanna. To me kake tsammanin idan yau kai ka ciyar da mutumin da ke ma Allah sujada, ba dabba ba, dan adam, wanda Allah ce: "Laqad karramna bani adam"? Yanzu nan Malam Umar, na ji a firi huɗu ban sa ƙarshe ƙarshe ya kuɗaitar da mu akan wannan, kuma ko shakka babu wannan abu ne da ya kamata a yawaita kira a kai, mu yawaita tunasar da junanmu. Wallahi yanda muke da son dukiya da son tara ta, muke kauce ma taimakon 'yan uwanmu da addininmu, ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Duk yadda kake jin kana son tara dukiya, wallahi ba za ka tara abin da ranka ke so ba har ka mutu. Ba za ka tara ba in dai za ka biye mu. Sai dai mutum yana tsaye sai ji ta kunninsa na hagu, don an riga an danne ka akan na dama a kabari. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Ɗanka da ya fi ƙaunanka, za ka ji takawan takalmin shi yana barin saman kabarin ka zai tafi. Haka Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Takun mutanen da suka rufe ka a kabari za ka ji tafiyarsu. Shi yasa Allah ya ce: "Faltanzur nafsun ma za qaddamat lighad." Me ka tanada dan gobe? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mafiya alkhairin mutane, su ne mafiya hikima a cikin mutane, su ne mafiya soyuwan mutane a wurin Allah bayan annabawa. Wallahi in ka kalli rayuwarsu gaba ɗaya, guzurinsu a wurin Allah suke ba da ajiya, ba a bankuna ba. Ana cikin yanayi, ga Ramadana ta kusanto, yanda wani ke tuna za a zo watan bauta a ji daɗi, na rantse muku da Allah wani tashin hankali yake ji a zuciyarsa. Saboda duk muna da iyali a nan, mun san irin nauyin da iyalai suke da shi, mun san yadda hauhawan farashin rayuwa yake. Kuma watan Ramadana, ko ka ki ko ka so, duk talaucinka sai ka yi infaki, sai ka ciyar da abin da ya fi ƙarfin abin da kake ciyarwa a da, ko da ko da bashi ne da wahala. To yana amfanin dukiya a hannun ɗan uwanka musulmi, alhalin ga ɗan uwansa cikin wahala? So da haka, ya ku da Allah ya baku dukiya, ku tuna 'yan uwanku wanda suke cikin rashi, ku tuna danginku a ƙauyuka, ku tuna maƙwabtanku wanda katanga ya haɗa ku. Allah ya baku dukiya ba don kun fi su ƙarfi ba ne. Allah ya zaɓe ku ne don ya jaraba ku. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Don girma Allah, a fitar da waɗannan dukiyoyi, a taimaki jama'a, a tausaya ma mutane, mazansu da matansu. Wasu bayan rashin abinci ba lafiya a jikinsu, ba su da shi. Kar ka jira sai sun zo sun roƙe ka. Kai, a halin da muke ciki yanzu, wallahi ko wanda ke da wadata ka ɗauka ka bashi, ba ka yi asara ba, saboda shi ma wasu na jiran shi, dole zai ba wasu. Mu tuna irin mutanen da suke ɗawainiya da mu a wannan addini, musamman irin waɗannan lokuta. Akwai wasu mutanen kullum suna na a makabarta suna jiran a mutu a miƙo musu. Ba kasuwa suke zuwa ba, suke haka kaburburan da ake sanya mu, suke wahala da mu. Wani har faɗa yake, ai mun gaya mishi haƙin kabarin tun ƙarfe kaza amma ba a gama ba. To ka biya shi ne? Makabartun da ake zuwa ana zagayawa da hula, yanzu wannan ne zai ciyar da su? Kana fa da mata, kana so ka ji daɗin iyalanka, su ma suna da shi. Kana da 'ya'ya, kana so su je makaranta, su ma fa sun haihu. To ina masu kuɗinmu? Ina ƙungiyoyinmu na alkhairi? Ina kuke? Lokaci yayi. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Lokaci yayi. Wallahi tallahi ina muku rantsuwa da Allah, Inda za ka fitar da duk dukiyar da ka mallaka ka ciyar da ita daga nan zuwa Ramadana, na rantse da Allah ba ka yi asara ba. Alkwani abin da Sayyidina Abubakar yake nan, Allah ya yabe shi. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Dukiya ya ciyar, Allah ya yabe shi, ya ce ya yi don ni. Ko karkace za a ce ina riya kai a Najeriya, ko riyan ne kai, Allah ya yafe maka. In dai riya ne a halin da mutane ke ciki yanzu, ni ban ga laifinta ba, a roki Allah ya gafarta maka. Amma mutane na cikin wahala. Annabi sallallahu alaihi ƙarshe Qur'ani ya sai da ya ce masa Sayyidina Abubakar, wala sawfa yarda, da sannu Allah zai masa kyautar da sai ya da shi dan aljanna ne. Da aka yi kwa masu albarka, Allah ta'ala ya ba waɗanda suke cikin jaraba a cikin mu haƙuri, Allah ya yi musu jaraba wanda suke ciki. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suke cikin kuncin rayuwa, ya Allah kai ne Ar-Rahman, Allah mu bayinka ne, kai ne kake da arzikin nan, kai ne kake da ƙarfi, kake da iko. Ya Allah, idan ba mu roƙa a wurinka ba, babu wanda zai mana. Ya Allah, mun san muna maka laifi, amma kai ka halicce mu, kai kake jin tausayin mu. Da haka Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka saukar da rahamanka da arzikinka a cikin waɗanda suke cikin wahala a cikinmu. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, wanda suka mutu Allah ka kai rahama kabarinsu, wanda suke da 'ya'ya fanɗararru Allah ka shirya musu, wanda suke neman kasuwa Allah ka ba su jari mai albarka, waɗanda suke da jarin Allah ka yi musu albarka cikin abin da ka ba su. Sannan waɗanda suke neman aure Allah ka ba su abokan zama na gari. ‘Ya'ya da muka haifa Allah ka raya mana su akan shari'a, kai ne mai iko akan, kai ne mai iko akan komai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Yan uwa, ƙarshe, kamar yadda muka sanar a makon da ya gabata, wannan fili na yamma da masallacinmu fili ne da muke so mu gina masallacin mata da bayika a wurin. Alhamdulillahi, bayan sanarwarmu a wancan mako, mun sanar da wani ba Allah da ya siya mana janareto na kuɗi aƙalla ₦850,000. Sannan mun samu wasu da suka fara kawo mana kayan aiki na ginin wancan wuri kamar yadda muka yi kira a kai. Muna ƙara kira da babban murya ga dukkan wanda Allah ya ba su iko, ba lallai sai ka kawo kuɗi ba. Idan bulo Allah ya baka dama, idan rodi ne, idan siminti ne, ko me Allah ya baka iko za ka kawo. Akwai Malam Murtala yana nan, shine muka wakilta zai rinka amsan waɗannan kaya yana taskacewa. Kuma mun naɗa kwamiti na waɗanda za su tsaya akan aikin da lura da aikin da insha Allahu ta'ala yadda za a yi shi. Da haka nan muna fatan don Allah wanda Allah ya ba su hannu da shuni su miƙo mana hannun rahama domin yin wannan aiki. In ka so ma za ka iya kawo waɗanda za su yi ginin, mu nuna maka abin da muke so a yi, mu haɗa da waɗanda suke tare a wurin a yi mana duk abin da za a yi. Idan kuma kuɗi ne, ga account nan na masallaci na Jaiz Bank yana rubuce a nan a sama. Insha Allahu ta'ala duk wanda zai sa gudunmuwa, wasu ma sun sassa mana gudunmuwa daga wancan Juma'a din. Muna fatan a ci gaba da taimakawa da bayar da gudunmuwa. Allah ta'ala kuma ya amsa mana. Allah ya ba mu ikhlasi da taimako a cikin dukkan abubuwan da muke yi. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.